Bambance annabawan Allah, ka ce ka yi imani da wasu, ba ka yi imani da wasu ba. Sheikh Nasir Sidi yake cewa wannan shine tsuran arnanci ma. Idan kana neman fiyo kafirci, to ka samu wanda ya ce ya yi imani da wasu sashin annabawa, bai imani da wasu sashi ba, wannan shine fiyo arne. Qur'ani ne tabbatar da wannan cikin suratul Nisa aya ta 150, innal ladhina yakfuruna billahi wa rusulihi.
إن الذين يكفرون بالله ورسوله إن الذين يكفرون بالله ورسله
Wa rusulihi. Wa yuriduna
ويريدون أن يفرقوا بين الله ورسله
Wa yaquluna li
ويقولون نؤمن ببعض ونكفر ببعض ويريدون أن يتخذوا بين ذلك سبيلا.
Menene su? Ulaika.
أولئك هم الكافرون حقا وأعتدنا لهم عذابا أليما.
Likafirin. Muran nan fa tana su bani wahala haka. Wa likafina azaban muhina.
أولئك هم الكافرون حقا وأعتدنا للكافرين عذابا أليما.
Azaban muhina.
وأعتدنا للكافرين عذابا مهينا.
Allah madaukin sarki ya ce innal ladhina yakfuruna billah, lalle tabbas kusan da cewa wanda suke kafircewa Allah wa rusulihi, kuma suke kafircewa manzannin Allah, wa yuriduna, kuma suke son an yufarriqu bainallahi wa rusuli, su rabe tsakanin Allah da manzanninsa. Wa yaquluna, Allah ce za ma ka ji suna cewa nu'minu bi ba'din wa nakfuru bi ba'd, mu fa muna imani da wasu sashin annabawan da muka ga dama, ko muna kafirci wadda muka ga dama. Wa yuriduna, Allah ya ce wa yaquluna nu'minu bi ba'din wa yuriduna an yattakhidhu bayna dhalika sabila, kuma suna so su riki hanya a tsakanin hakan. Sai Allah ya ce ula'ika, kaga wannan masu rarrabewa tsakanin manzannin Allah, su yadda da wannan annabin, su yadda da wannan. Allah ya ce wannan tawagar humul kafiruna haqqan. Zai wuya ka ji Qur'ani Allah ya kira arna ya ce haqqan bayan wa'annan mutanen ba, sai Yahudu. Allah ya ce ula'ika, wa'annan tawagar da suke bambanci annabi kaza da annabi kaza, mun imani da wancan, wannan ba mu yadda ba. Allah ya ce humul kafiruna haqqan, su ne arna na gaskiya fiyo da babu mix. Wa atadna lil kafirina azaban muhina. Allah ce kuma haƙiƙa mun tanadar wa kafiran irin wa'annan mutanen azaban muhinan, azaba ta wulaƙanci.